Mustapha, Alkasim ya ci mutunci.
Kasim ɗin? Ah, no, no, no. Ban yarda da wannan magana ba saboda na san ni Kasim baya rena wanda ya girme shi. Ke dai ki canja magana.
Na san baka ganin laifin Alkasim, amma Mustapha, wallahi yau ya mun gori akan kamfanin Dayir. Ya ce kai ma baka isa ka yi komai a kai ba domin baka da gado ko wani abu da kuɗin shi ya kafa kamfanin. Kuma wai duk sauran kamfanonuwan baka da gado a kansu ko iko, domin ka cinye naka gaba ɗaya da aka mutu aka bar maka. Wai ka masa an raba gado, ka saka naka a gaba, ka cinye, ka yi sharholiya da su. Ya ce yanzu baka da wani sauran gado, daga shi sai Hajiya sai Dakta, suki suke da sauran abin da ya rage na gado a gidan nan.
Ai gaskiya ya faɗa. Gaskiya ne. So me abin damuwa a cikin wannan magana?
Mustapha, ka ji abin da na ce sosai kuwa? Ka san akan waye gaya mu wayannan baƙaƙen maganganun? Akan wancan tsinanniyan Asama'u ce fa, wanda yake so ya aura fa. Yar matsiyata, yar talakawa wanda ba su da komai sai fatara da talauci da tsiya.
Kinga, Allah ya isa. Me ya kai ki gurin shi? Ko kina daga cikin mamallaka kamfanin? Eh? So ba ruwana, duk abin da ya gaya miki ke kika ja. Ke kika jawo wa kanki. An kuma bari in gaya miki. Abin da na sha faɗa miki ne. Ba na so ki dinga saka ni a cikin abin da bai shafe ni ba. Saboda haka wannan abin da kika je kika yi bai shafe ni ba, ke ya shafa.
Eh, daman na san baka ƙaunata, shi yasa duk abin da ake mun baya damun ka. Amma ko baka ji komai a kaina ba, ya kamata ka ji akan ɗanka Musin. Mustapha, yau fa idan ka faɗi ka mutu, Musin ba shi da komai kenan a cikin gidan nan. Zai rasa inda zai je ya rayu.
Enough! Kinga, let me tell you. Ko mutuwa ne yau, na san Kasim zai riƙe Musin. Saboda haka kar ki ƙara sa ɗana a cikin wannan shashancin naki, kin ji ko?
Mustapha! Mustapha!